Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin littafin Dajin Shiga da Shiri, littafi na ɗaya, ci gaban littafin Dillalin Mutuwa wanda marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi ya rubuta. Ni ko Sharifu Usman nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi da zarar mun ɗora. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Ba komai ya tashi hankalin Zinariya ba sai dai da ta hango tahowar wasu murguza-murguzan duwatsu masu ci da wuta daga saman tsaunin nan suna gangarowa suna tunkaro ta. Ta kalli ƙasa ta ga ta yi ma ƙasa nisa, sannan ta ɗaga kanta sama ta ga cewa ba ta yi komai ba na hawa wannan tsauni. Ayyo, ai a lokacin ne manyan duwatsun nan suka iso gare ta, yawansu ya fi ƙarfin ƙirga. Cikin zafin nama irin na walƙiya, Zinariya ta yi juyi gami da juyawa sau uku a sama, sai ta koma bisa tsaunin nan inda duwatsun suka riƙa kawo mata hari, amma sai Zinariya ta riƙa tsalle tamkar 'yar biri kamar damusa tana tsallake duwatsun, tana ci gaba da hawa tsaunin. Wani zubin ta bi ƙarƙashin duwatsun, nan fa ta riƙa zillewa da goce ma duwatsun. Wani lokacin ta yi karo da dutsen wuta ta kama jikinta, a haka za ta yi ƙoƙarin kashe wutar, kuma komai wuya komai rintsi ba ta yadda ta koma baya. Cikin lokaci ƙanƙani Zinariya ta canza kamanni ta koma kamar 'yar aljana, ta yi baƙi ta yi muzu-muzu, amma ta ci gaba da hawa tsaunin nan. Ko tafiya ta yi tafiya, sai kuma wasu manya-manyan halittu masu fiffike suka kama shawagi a saman tsaunin. A lokaci guda suka fara kawo ma Zinariya rabta, kayya aiki ya ƙaru, amma a koyaushe hatsabibi shi hatsabibi ne, haka kuma shi shu'umi shu'umi ne, domin a lokacin da halittun nan suka fara kawo wa Zinariya miyagun hare-hare domin su sure ta, sai ta riƙa ambaton wasu kalaman tsafi tana nuna su da ‘yan yatsanta. Take duk halittar da ta nuna sai wani haske da ke ta kama da wuta ta ƙone ƙulmus. Kayya, nan fa wata musiba ta ƙullu inda Zinariya ta riƙa sauke wa halittun nan balbalin bala'i, ta riƙa dagargaza namansu suna zubewa ƙasa, tuni sararin samaniya ya hautsine, ƙaran fashewan halittun nan ta ɗau hayaƙi, sama ta ɗau hayaƙi, duwatsu suka riƙa bindiga suna fashewa. Sai da aka ɗauki tsawon sa'a guda ana wannan balahiran masifa, sai komai ya tsaya cik, aka daina jin ƙaran komai. Sannan a hankali hayaƙin ya yaye, haske ya bayyana, ai sai aka nemi gayyar halittun nan aka rasa. Amma wani abin mamaki, Zinariya na nan a maƙale a jikin tsaunin nan tana kallon saman tsaunin, burinta shi ta ci gaba da hawa, amma ina, ai tana motsawa sai wata ƙaƙƙauran igiya ta ɗaɗɗaure ta tamau tamkar huhun goro da masifan ƙarfi irin na inna naha, igiyar ta yi ƙasa da Zinariya, inda Zinariya ta riƙa yunƙurin motsawa sai igiyar ta damƙe tamkar za a karya ƙasusuwanta. Inda Zinariya ta riƙa kwarara ihu tana yunƙurin motsa bakinta don ta ambaci kalmomin tsafi, amma sai bakin nata ya sarƙe ta kasa furta komai. A haka igiyar nan ta dawo da Zinariya har ƙasa, ji kake dam ta maku da ƙasa. A wannan lokacin ne igiyar ta saki Zinariya ta ɓace ɓat. Da masifan hanzari Zinariya ta miƙe ta kwarara ihu ta kalli saman tsaunin, ta yunƙura za ta koma, amma sai Sadauki Asifu ya tare ta hanyar shan gabanta ya ce, "A'a lallai bai dace ki koma hawa wannan tsaunin ba. Lallai ki sani jarumtar da kika nuna a yau ɗin nan ta shafe duk wata jarumta da wani jarumi ya aikata a tarihin hawa wannan tsauni. Domin babu wanda ya taɓa jarraba hawa wannan tsauni ya rayu. Lallai ke ce jaruma ta farko da kika kafa wannan tarihi, domin da yawa sun jarraba kuma sun mace, wasu kuma sun yi nasarar hawa tsaunin, amma kuma babu wanda ya san halin da suke ciki, suna mace ne ko suna raye, Ubangiji ne kawai ya sani." Ya dafa kafaɗarta ya ce, "'Yata, lallai za ki ƙara hawa wannan tsauni, amma kina buƙatar sake sabon shiri." Sai Zinariya ta ɗaga kai ta kalli dogon tsaunin ta ce, "Baba, lallai ina rantsuwa da girma da daraja naka, sai na mai da wannan tsauni fadata. Duk wata halitta da take samansa, mutum ko aljan, a bisa tilas sai ta min biyayya." Sai kawai ta ɗaga kai ta nufi bukkanta. A can ƙasar Sin kuwa, yankin China, a babban birnin Sin, a fadar sarki Sifshan Han, baki ɗaya jama'ar birnin ne suka taru dandatso-dandatso Adadin yawansu ya kai miliyan 1,000, inda suka taru a ƙatuwar harabar fadan. Baki ɗayansu sun yi tsit tamkar ba su da rai. Bayan kammala taken ƙasarsu, sai suka ɓarke da ihu da hayaniya, inda daga bisani Sarki Sifshan Han ya yi tsawa jama'arsa aka yi shiru kamar mutuwa ta ratsa. Sai Sarki Shan ya fara magana cikin nuna isa da kuma izza yana cewa, ya ku jama'ar ƙasar Sin, kowa ya sani mun taru a wannan guri ne domin a yau ne manyan bokayenmu su 900 da manyan jarumanmu su 900 da kuma manyan hatsabibai na wannan ƙasa za su gabatar mana da Gimbiya Moya, shu'umar yarinya, wacce tun da aka haife ta aka raba ta da nonon mahaifiyarta, aka shayar da ita da nonon damusa, sannan aka ciyar da ita da naman miyagun namun daji masu haɗari masu cin naman ɗan adam, sannan ta samu horon yaƙi a wurin tsinannun bokaye da azzaluman sadaukai masu yi wa ƙasa ado da jinin mutum da aljan, kuma an dafa ta a tukunyar tsafi, an hure ta bisa zalunci da mugunta, sannan yarinyar ta taso da shaiɗanci da hatsabibanci. Ta kasance tun tana 'yar shekara 7 ta fara kisa. A lokacin da ta kai shekara 10 kuwa ta kasance ne mai shan jinin mutane, kuma tana cin naman ɗan adam. A halin yanzu ta kai shekaru 12, ta zamo gagarbadau, ta zamo hamshakiyar matsafiya. Tsananin masifa da zalunci na Gimbiya Moya, ita ta kashe bokayen da suke koya mata tsafi, ta kashe jarumai 900 da suke horar da ita yaƙi. Sarki Shan ya ɗaga murya ya ce, kai, ku sani ya ku jama'ar birnin Sin, Gimbiya Moya ta kashe ilahirin hatsabibban mutanenmu da shu'umai 9,900 da suke koyar da ita a kowane fanni na zalunci. A halin yanzu tana tare ne da Boka Kim, kuma shi ne zai gabatar da ita. Sannan ya ci gaba da cewa, ku sani jama'ata, mun raini Gimbiya Moya ba don komai ba sai don ta tunkari jaruma Zinariya da take rayuwa a dajin shiga da shiri, domin ta dakatar da ita daga shirinta na son mulkan duniya. Sarki Shan ya ɗaga murya ya ce, jama'a, lallai kowa ya kasance cikin shiri domin hatsabibiya, shaiɗaniya kuma muguwa, azzaluma kuma tsinanniya za ta bayyana. Lallai bayyanarta dole wasu sai sun mutu, sannan sai ta sha jinin wasu. Ya ɗaga murya ya ce, lallai bala'i zai bayyana danƙare. Ai sai aka ji an kwarara wani ihu game da kururuwa mai tada hankali, dib haske ya gushe. Lokacin da aka kwarara ihu, jama'a suka shiga cikin ruɗu da ruɗani, sai aka ƙara kwaɗaɗa ƙara, dib haske ya ɗauke dindindin, ilahirin gurin ya koma. Nan fa na kwance miƙe, na zaune ya miƙe, na tsaye kuma ya kama kyarma, kwatsam duhu ya gushe, haske ya gauraye ko'ina tare da sakin wani wawan tsawa gami da walƙiya. Baki ɗaya jama'an da ke harabar fadan suka ɗaga kawunansu sama sakamakon jin wani bushin algaita na tahowa daga sararin samaniya. Ai sai jama'a suka yi tozali da Gimbiya Moya tana bisa wani baƙin kumurcin maciji mai fuffuke, inda gayyan shaiɗanu dangin aljannu da rafanai sai faman kiɗi suke yi. Kafin su ƙaraso ƙasa sai suka ɓace suka bar Gimbiya Moya na saukowa a bisa macijinta na tsafi, idanunta na fidda wani haske na bala'i da masifa, domin duk inda ta kalla to sai gurin ya kama da wuta. Ta riƙa rero wasu baituka irin na manyan matsafa har ta dira a ƙasa, wata guguwa ta tashi ta turnuƙe gurin har aka daina ganin Gimbiya Moya. Can komai ya gushe, sai ga ta bayyana zaune a wata ƙatuwar kujerar alfarma irin na mashahuran attajirai masu taƙama da abin duniya, ta yi zama irin na jin izza da alfahari. Baki ɗaya ilahirin jama'ar ƙasar Sin har da mahaifinta wato Sarki Shan sai da suka duƙa suka yi gaisuwa, sai Gimbiya Moya ta miƙe ba tare da amsawa ba. Sarki Shan ya ce, ‘yata, barkanki da dawowa fadarki. Fadarki ce, jama'arki ne, lallai ke ce da wuƙa da nama na wannan birni. Gimbiya Moya ta bushe da ta ce, ina son ka babana. Sarki Shan ya nuna kujeransa ya ce, ‘yata, karagata naki ne, lallai daga yau ba zan sake zama a karagata ba, domin taki ce, domin daga yau ke ce sarauniyar birnin Sin. Gimbiya Moya ta ce da babanta, a'a baba, lallai ba zan zauna a wannan karaga taka ba har sai na mallaki wasu abubuwa uku. Sarki Shan ya ce, wasu abubuwa ne ‘yata? Ta ce, da fari ina so in je ƙoƙon Lajana domin Ribatan mutanen ƙoƙon da abin bautansu, wato takobin haske, ta dawo mallakina. Sarki Shan ya kurma ihu ya ce, "A 'ya'yata, lalle ke haɗabibiya ce, amma kina buƙatan ƙarin ƙarfin dantse da na tsafi. Tabbas mutanen da ke rayuwa a wannan guri ba mutane ba ne, dabbobi ne masu cin naman bil'adama." Ya ci gaba da cewa, "Lallai ba zan hana ki cika burinki ba, amma kina buƙatan samun wata zarran bayan zarrar da kike da ita. Ki sani sama da shekaru 10,000 Sarauniya Lajara da mutanen da suka gaji bautan wannan takobi, lallai kaifi ko tsini ko tsafi ko shu'umanci ba sa tasiri a kansu." Gimbiya Mora ta kwarara ihu ta nuna mahaifinta da yatsa, tuni wani haske ya sama da shi ya riƙa jujjuya shi a sama. Tsananin masifa Sarki Shan ya riƙa kwarara ihu sai da ya matuƙar galabaita sannan ta nuna shi ya tsaya. Sai ya dawo ƙasa, hasken ya ɓace. Tsabar galabaita Sarki Shan ya zube a ƙasa yana haki. Gimbiya Mora ta ce, "Lallai ka ci darajan kai ma mahaifina ne, amma da tuni na kashe ka, domin duk wanda ya yi jayayya da ni to mutuwa ce sakamakonsa." Sannan ta ɗaga ta ce, "Ina da burika guda uku da nake son cika su, sannan in tunkari dajin shiga da shiri domin in haɗu da Gimbiya Zinariya, in ƙure mata hatsabibancinta da shaiɗancinta, sannan in hau shu'umin tsaunin da ke dajin shiga da shiri." Ɓat ta ɓace, ba ta bayyana a ko'ina ba sai a bakin ƙoƙon Lajana. Ta saɓi karanto wasu ruɗaɗɗun kalmomi na tsafi, sai idanunta suka hango mata abin da ke faruwa a cikin kogon nan, inda ta hango Sarauniya Lajara ita da jama'ar ta tsirara baki ɗayan sun yi sajjada a gaban takobin haske domin gabatar da bauta gare ta. To a lokacin ne Gimbiya Moyi ta jira tsakiyarsu, baki ɗaya suka miƙe, sannan suka koma gefe guda inda takobin haske take. Sarauniya Lajara ta daka mata tsawa ta ce, "Wace ce ke?" Gimbiya Moyi ta ce, "Ni ne ajali, bayyana ta masifa, tunkara ta bala'i. Jayayya da ni kuwa mutuwa ce." A wulaƙance Sarauniya Lajara ta ce, "Ke yarinya, lallai za ki mutu burinki bai cika ba. Ki sani ni ba na kashe ƙananan yara, saboda haka maza ki ɓace." Gimbiya Moyi ta daka ma sarauniya tsawa ta ce, "Ke sakarya, shin kin san da wa kike magana? To mutuwa ce a gabanki." Ta nuna sarauniya da ta ce, "Kar ki yi wasa da wuta domin za ki ƙone." A fusace Sarauniya Lajara ta daka ma wasu dakaru biyu tsawa ta ce, "Kai, ku kawo min yarinyar nan gabana domin tana buƙatar a yi mata hukunci." A tsiyace suka fita suna ihu suka yi kanta, suna zuwa suka yi kai mata cafka ta zame, sannan ta shaƙi wuyansu da hannuwanta ta matsa tamkar ƙwai, haka ta fasa maƙogwaronsu. Take suka sulale ƙasa matattu. Tsoro da fargaba ya bayyana a idanun sarauniya jama'arta, domin wannan shi ne karo na farko da suka taɓa ganin mutuwar wani a cikinsu a hannun wani ɗan adam danƙari. Sarauniya ta kwarara ta ce, "Ke tsinanniya tambaɗaɗɗiya, wace ce ki da kike so ki karya mana tarihi? Lallai yau za ki mutu mutuwar wulaƙanci sakamakon zunubin da kika aikata mana." Gimbiya Moye ta bushe da ta ce, "Ai a tarihinku ya riga ya karye, tunda har na kashe mutanenki biyu a gabanki kuma babu abin da za ku iya." Sarauniya Lajara ta fusata ta tunzura ta kwarara ihu ta daka ma jama'a da ta ce, "Kai, ku kashe wannan tsinanniyar yarinyar mara imani." A tare kuma a lokaci guda suka kwarma ihu sannan suka tunkari Gimbiya Moya kayya. Lallai da sun san masifan da za ta tarar da ba su yi kuskuren fuskantar ta da yaƙi ba, domin ta saɓi karanto wasu kalaman tsatsuba ne ta buɗe bakinta, sai wata masifaffiyar iska ta fito ta riƙa sunkutar mutanen sarauniya tana kakkarya su tana watsa su waje. Cikin ƙanƙanin lokaci iskan nan ta hallaka ilahirin mutanen kogon nan, sai ya rage shaura Sarauniya Lajara. Kallon takobin haske kawai Gimbiya Moye ta yi, sai ga takobin a hannunta. Ai tsananin baƙin ciki sai Sarauniya Lajara ta kwarara ihu sannan ta durƙushe gurinta ta sanya wata ƙaramar wuƙa ta yanka maƙogwaronta, take ta faɗi matacciya. Gimbiya Moye ta yi sama sai ga ta a fadar mahaifinta riƙe da takobin haske. Ai ko jama'ar da ke fadan suka yi taurayi da ita baki ɗaya suka duƙa suna gaisuwa ga Gimbiya Moya. To, lokacin da Gimbiya Moya ta ambaci tana son ta mallaki darduman yarinya Sabira, sai Sarki Shan ya ƙara kwarara ihu gami da zazzaro idanu.
Tabbas ya firgita da jin wannan kalami na 'yarsa. Ba don komai ba sai dai yana cikakken labarin yarinya Sabira wacce ake wa laƙabi da 'yar baiwa. Yarinya ce ƙarama 'yar kimanin shekaru 12, amma ayyukanta sun zarce na ɗan shekara 100. Domin yarinyar an haife ta a dajin Andira, yanki mai tsananin sanyi game da dusan ƙanƙara. Iyayenta wasu talakawa ne da suke zaune a ƙasar Bazram. Sun kasance ba sa da komai kuma ba su mallaki komai ba, sannan ba sa da wata sana'a sai noma. Shi ma noman ba sa iya noma abin da za su ci a shekara. Tsananin talauci ya sa jama'ar birnin Bazram suka tsane su har ba sa iya shiga jama'a. Sunan baban Sabira Marwa, sunan mamanta Zarina. Sai da suka yi shekaru 40 da aure amma ba su samu haihuwa ba. Sun yi magani, sun nemi taimako daga malamai da manyan bokaye amma ba su yi nasara ba. Wannan lamari yana matuƙar dagula rayuwarsu, wanda har ta kai ma suna zama su ɗauki fiye da sa'a 5 suna sheƙa kukan baƙin ciki, ga tsananin talauci ga kuma baƙin cikin rashin haihuwar. Wata rana Marwa da matarsa sun dawo gona sun yi matuƙar gajiya, ga zafin rana ga tsananin yunwa domin kwanansu 2 ba su ci abinci ba. Suna cikin tafiya a galabaice sai suka yi karo da wata tsuntsuwa ta faɗo ta kasa tashi. Da sauri Marwa ya kama tsuntsun, take suka samu duwatsun wuta suka yi ƙyastuwa suka tashi wuta suka haɗa ƙirare suna shirin gasa wannan tsuntsu. Sai ga wani kare ya zo ya zube a gabansa yana nishi da haki, ya zuba ma tsuntsun nan ido da alamu karen nan na matuƙar jin yunwa. Kawai sai Zarina ta ce da mijinta, mai gida, wannan karen da alama yunwa yake ji, ga shi mu ma muna matuƙar jin yunwa, yanzu ya za a yi? Marwa ya ce, lallai ni zan iya haƙura in bashi domin shi dabba ne, ni kuma ɗan adam ne. Lallai na fi shi ƙofofin samu. To amma ke ma kina buƙata, kin ga ba zan iya ma wani kyauta ba matuƙar kina buƙata. Kawai sai Zarina ta ɗauki tsuntsun nan ta jefa wa karen nan, shi ko ya ɗauka ya gaba. Tsananin mamaki ya kama Marwa, ya dubi matarsa zai yi magana amma sai ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga mai hannu ta rufe bakinsa ta ce, a'a mijina, lallai ni ina koyon komai daga gare ka domin kai ne allon koyana. Ta yaya zan ci abinci alhalin na ƙasa da ni na buƙata? Tausayi ya kama Marwa ya fashe da kuka ya rungume matarsa ya ce, tabbas ni matalauci ne amma ina da arzikin da ba kowa yake da shi ba. Ya ci gaba da cewa tabbas kowa ya samu mata kamar ke to ya gama arziki a duniya da lahira. Suka ci gaba da tafiya, lokacin da suka isa gida sai suka sha mamaki domin sun tarar da sukurkutaccen gidansu an gyara shi ya yi matuƙar kyau. Duk wata katanga da ta rushe an gyara ta, sannan cikin ɗakin ma an ƙawata musu shi da kayan alatu tamkar ɗakin attajirai. Ga wani ƙaton teburi yana ɗauke da wasu kyawawan kwanuka na kofuna na tangaran. Tsananin mamaki da tsoro Marwa da matarsa Zarina suka kama kyarma suka fara yunƙurin fita a cikin gidan. Su duk sai suka ga wani gajeren mutum a gabansu. Tsoro ya daɗa kama su. Marwa ya ce da mutumin, kai waye? Mutumin ya ce, ku kwantar da hankalinku. Lallai ni ba mutum ba ne, amma kun taimake ni a lokacin da kuma kuna neman taimako. Su dai sun kasa cewa komai saboda tsananin tsoro. Aljani ya ce, sunana Marcuk kuma ni ne karen da kuka taimaka. Ni na kasance ina da wata cuta wacce duk lokacin da ta taso ina shiga matsanancin hali. Ba na samun natsuwa har sai na ci naman tsuntsu. To wannan cuta ce ta taso min a lokacin da kuke shirin gasa naman tsuntsun nan. Duk da kuna matuƙar buƙatansa amma sai kuka haƙura kuka bani. To shine ni ma na saka muku, na gyara muku gidanku, sannan kada ku ƙara neman abinci har abada domin wannan teburin da kuke gani a cikin ɗakinku har abada kwanukan da ke cikin abincin ciki ba zai taɓa ƙarewa ba. Marwa da matarsa suka zube suna yi wa aljani godiya. Tun daga wannan rana lamarinsu ya sauya, suka fara samun natsuwa, mutane suka riƙa mamaki. Shi kuwa aljani ya kawo musu ziyara lokaci-lokaci. Wata rana aljani ya kawo musu ziyara, suna zaune suna hira cikin jin daɗi da annashuwa. Sai Marwa ya ce da aljani Marcuk, ya kai abokina, ina da wata buƙata, shin ba za ka taimaka min ba? Aljani ya ce, menene buƙatanka? Marwa ya ce, a gaskiya ba ni da wata buƙata a duniya face in ga ƙwaina a duniya.
Ko da aljani ya ji wannan buƙata na Marwa, sai ya kwarara ihu ya miƙe ya ce, "Kayya abokina, lalle zan iya taimaka maka kuma za ka samu haihuwa, amma ka sani za ka shiga masifa wacce ta fi ta baya. Lalle kai da matarka za ku ƙuntata, za ku wahala ta yadda baki ɗaya sai an tsane ku a wannan nahiya, kuma sai an muku korar kare. Tabbas sai kun yi da gaske za ku tsira da rayuwanku. To amma matuƙar kuka kuɓuta daga sharrin jama'arku, kuka tsira daga harin miyagun dabbobi da sharrin aljannu, bokaye da matsafa, to fa abin da za ku haifa, mace ko namiji, sai ya gagari duniya, sai ya zama shugaba mai cikakken iko. Tabbas sai sarakunan duniya sun duƙa masa a bisa tilas." Ai ko da jin wannan maganganu na aljani Marcuk, sai Zarina ta miƙe ta durƙusa a gaban aljani ta ce, "Ina gama ka da zumuncin da ke tsakaninmu, ka taimake mu. Lallai zan so jini na ya mulki duniya domin mu huce takaicin da jama'a suka cusa mana na tsana da ƙiyayya." Aljani ya ce, "A'a, akwai matsala." Zarina ta daka masa ta ce, "Kai, lallai muna buƙatar haihuwa ko da ko zai zama ajalinmu." Aljani ya ce, "Ba komai." Sai ya miƙa hannunsa sama, take wani ƙoƙo ya bayyana a hannunsa cike da wani farin ruwa. Ya miƙa wa Zarina ya ce, "Maza shanye." Take Zarina ta shanye. Ɓat, aljani ya ɓace, suka neme shi suka rasa. Sai suka ji muryarsa yana cewa, "Kai abokaina, lallai daga yau ba za ku sake ganina ba har abada, kuma ku sani daga gobe za ku fara fuskantar tashin hankali. Lallai ku kwana da shirin riskan masifa da bala'i." Boka Kifiyan ya zabga ihu ya kalli Sarki Musa ya ce, "Lallai kana dab da rasa ƙimarka da darajar mulkinka da kuma ƙasarka baki ɗaya." To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Dajin Shiga da Shege littafi na ɗaya. Insha Allahu za mu ɗora da littafi na biyu yanzun nan ba sai an jima ba. Kada dai a manta ana sauraron littafin daga bakin ni Shuraih Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, sai a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Yanzu ga shi za mu shiga cikin littafi na biyu kai tsaye. So ga Sarki Mausar ya kwarara ihu gami da miƙewa, ya yi taku bakwai, sannan ya daka wa Boka Kifiyan tsawa ya ce, "Uban waye zai raba ni da mulki na, ƙasata da kuma jama'ata?" Boka Kifiyan ya ce, "Taurari sun nuna cewa za a haifi wata yarinya mai cike da abubuwan ban mamaki. Yarinyar nan za ta kasance 'yar baiwa. Lallai taurari sun nuna cewa nan gaba ita ce za ta ɗare karagarka. Kai ba ma karagarka ba, sai ƙarfin mulkinta da girman izzanta ya girgiza duniya. Domin ita za ta kasance ne haifaffiya daga ƙaddara. Duk wani sarki da ya nufe ta da sharri ba zai kai labari ba." Sarki Mausar ya ce, "Ƙarya ne, in dai a ƙasata za a haifi wannan yarinya to ba zan bari a haife ta ba. Kai, cikinta ma ba zan bari a samu ba, domin daga yau babu wani ɗa namiji da zai ƙara kwanciya da matarsa." Boka ya ce, "Kayya sarki na, ai aikin gama ya gama, domin a halin yanzu an samu cikin yarinyar." Hankalin sarki ya tashi, idanun suka kaɗa suka yi jajir, ya ƙara kwarara ihu ya kira sarkin yaƙinsa Zawwal ya ce da shi, "Ya kai ɗirkan birni na, ka sani muna cikin tashin hankali domin ana dab da haihuwar annoba a ƙasata. Ka ɗibi sojojinka lallai a yau ɗin nan kuma a wannan daren ina buƙatan a tara min jama'ata baki ɗaya. Lallai a tare kowace ƙofa, kada a bar ko da kaza na wannan birni ya fita. Ina son ganin ɗaukacin jama'ata a gabana." Sarkin yaƙi ya ce, "An gama." Ya nufi ƙofar fita, sarki ya ƙara kiransa. Sarkin yaƙi ya tsaya cik ba tare da ya amsa ba kuma bai waigo ba. Sarki Mausar ya ce, "Ka sani ya kai ɗirkan ƙasata, ina nan tsaye ba zan zauna ba kuma ba zan motsa ba har sai na ga ilahirin jama'ata a gabana." Tuni sarkin yaƙi Zawwal ya haɗa wata babbar runduna inda ya ba wa mazaje umarni suka tare kowace ƙofa na birnin, sannan ya yi umarni aka kama dukan baƙar ganga, sai sautinta ya karaɗe ilahirin birnin Bazram danƙari.
Ko da jama'a suka ji wannan sauti sai hankalinsu ya tashi, na kwance ya miƙe, na zaune ya miƙe tsaye, domin a bisa al'ada in dai aka ji sautin wannan baƙar ganga dare ko rana, to fa ishara ce kowa ya shirya ga wata masifa nan. A lokacin da ɗaukacin jama'a suka shiga cikin ruɗani da tashin hankali, sai mai sanarwa ya fara sanarwa cewa, ya ku ɗaukacin jama'ar birnin Basgar, a bisa umarnin babban sarki, Sarki Mausad mai duniya, yana buƙatan kowa a fadarsa yanzun nan danƙari. Ai sai jama'a suka yi waje suna tafiya gidan sarki ba don komai ba domin su bi umarnin Sarki Mausad, domin saɓawa umarninsa hukuncin kisa ne. Kafin ka ce haka haraban fadan sarki ta cika damƙam da maza da mata. Su kuwa Marwa da matarsa Zarina, lokacin da suka ji sautin baƙar ganga sannan suka ji sanarwar mai sanarwa, sai hankalinsu ya tashi, domin babu tantama ko shakka sun san su ake nema. Sai suka shirya suka yi waje a maimakon su nufi gidan sarki, sai Marwa da matarsa suka nufi bayan gari domin su gudu. Sai ga suka yi nisa tafiya sai suka ji ƙaran takun dawakai, nan fa suka ruɗe suka sa gudu, amma sai suka tarar da wata tawaga ta mazaje a gaba tana jiran su su ƙaraso. Cik Marwa da matarsa suka tsaya inda dakaru 20 suka kewaye su. Shugaban wannan tawaga mai suna Kimfar ya daka wa Marwa da matarsa Zarina tsawa ce, kai munafukai, maciya amanar sarki, to asirinku ya tonu, kuma a yau sai kun ɗanɗana azaba daga gare mu kafin mu kai ku ga sarki. A tare Sadauki Kimfar da yaran suka duro daga kan dawakan suka zagaye su Marwa, inda Zarina ta kama kuka tana cewa, shikenan burinmu ba zai cika ba, domin a yau ɗin nan sarki zai kashe mu. Ta fashe da kuka. Marwa ya kama hannayenta ya jijjiga ya ce, ki daina kuka matata, lallai ni ban taɓa yaƙi ba kuma ban gaji jarumta ba, amma ina rantsuwa daraja da girma soyayyarmu ba zan bari wani abu ya same ki ba. Lallai ki sani bakin alƙalami ya bushe, takardar rubutu kuma sun ƙone. Matar ta ce, a'a mai gida. Marwa ya ce, zan mutu domin ɗana. Sai ya juya ya kalli dakarun da ke kewaye da su ya daka musu tsawa ce, kai tsinannu, lallai ku sani mu ba masu laifi ba ne ga sarki, da haka ku ba mu hanya mu wuce tun muna gane juna. Dakarun nan 20 suka bushe da dariya a lokaci guda kuma suka ɗaure fuska. Sadauki Kimfar ya kawo wa Marwa duka da wata bulalar ƙarfe. Caraf Marwa ya riƙe ta ya ce, wannan shi ne babban kuskurenka. Iyakan ƙarfinsa ya fusgo shi. Kimfar ya taho ba shiri, Marwa ya sa ƙafa ya banke shi, sai da Kimfar ya yi sama ya faɗo tim. Tsananin mamaki sai da shauran dakarun suka ja baya. Marwa ya daka musu tsawa ce, kai tsinannu, shin kun tsorata ne? To ku yi maza ku juya ko kuma ku miƙo min rayukanku, ni kuma in tura ku kiyama. Dankali. Dakaru suka fusata da jin kalaman Marwa, suka kwarara ihu suka yo kansa a fusace. Kawai sai Marwa ya zaro wata shafceciyar takobi ya tare su, suka rugunsume da yaƙi, inda dakarun nan suka sha mamaki domin cikin ƙanƙanin lokaci ya datse musu kawuna baki ɗaya. Tsananin mamaki da firgici ya kama Zarina. Ta kalli mijinta cikin kaɗuwa kafin ta magana, sai ya riga ta ya ce, kada ki ce komai matata, lallai ki sani domin ki sami ingantacciyar rayuwa to dole ne ki maka kashe wasu rayuka. Sai ya kama hannun matansa ya ɗora ta a bisa doki, shi ma ya hau ɗaya suka fita a guje. A can fadar sarki Mausar kuwa, bayan jama'a sun taru a gidan sarki, sai boka Kifiyan ya ƙare musu kallo, inda ya jefa wani ƙaramin dutse sama. Take dutsen ya ba da wani jan haske, inda hasken ya haske ilahirin matayen da suke wannan guri. Sannan boka Kifiyan ya kwarara ihu ya ce, kayya, lallai an yi babban kuskure da yin matar da mijinta na dab da barin iyakar wannan ƙasa. Tabbas masifa na dab da faruwa a wannan yanki. Sarki ya kwarara ihu, ai kafin ya magana tuni sarkin yaƙi Zawwar ya yi tsawa, mazaje suka haye dawakai suka kunna itacen wuta suka yi bayansu a sukwane. Shi ko Marwa da matarsa lokacin da suka yi nisa a dokar daji, sai ya tsaida dawakansu inda ya sauke matarsa, sannan ya kora dawakan suka ci gaba da karta gudu suka su kaɗai. Bayan tafiyar dawakan sai Marwa ya kama hannun matar suka bi wata ƙaramar hanya suka ci gaba tika gudu har suka isa wani ƙoƙon dutse ba tare da tunanin komai ba suka kunna kai ciki. To jama'a, a nan za mu dakata da karanto muku littafin Dajin Shiga da Shiri, ci gaban littafin Dillalin Mutuwa.
Littafi na biyu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirya Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada.